Amma wannan masifa da bala'i, mutane kun sako ni gaba, kun sako mijin da nake aure gaba. Idan a da ni ne muku laifi, yanzu mijina ne ya muku. Ni mijina babu abin da ya muku. Kun ɗauko hoton wani ɗan daudu kun ce mijina ne. To yanzu na ba da bidiyon mijina, gashi nan kun ga fuskar shi. Da kuka ga fuskar shi, ya kuka bambance wancan da wannan? Kun san ba ɗaya bane. Kuma ku sani, ranar gobe kiyama abin da kuka yi wa mijina, mijina da yake aure na, kuka tozarta auren sunna, duk da ba kwa son maganar aure, kuka tozarta mijina, kuka tozarta ni, kuka to duk da dai ni babu abin da za a min a duniya nan a tozarta ni irin a kawo bidiyo na tsirara. Shi kadai ne zai dame ni. To ban da shi kunne bana karuwanci. Kuma duk sanda zan magana akan mijina zan yi, tunda ba zan yi miji magana akan babanki ba ko kuma wanki ko dan uwanki. Kuma nayi aure ba ku banni ba, ban yi ba ku banni ba, ban sanya zan muku ba. Mutane da wanda ya isa da wanda bai isa ba a yanzu, saboda kun ga bana rama zagi, bana rama cin mutunci. Karuwai, yan daudi, yan siddan kafe ni suke suna zagi na. Har ma wasu tsinannin mutsiyata yan luwaɗi, idan za su yi sharhi za su ce wai ai in ma mijinki ne, ai a baya in yayi daudi yanzu ya daina. Ba mijina bane. Kuma duk yadda zan yi, zan yi ƙoƙari zan kawo wancan dan daudin, zan tabbatar muku da ba mijina bane. Kuma ko a ranka ka cewa mijina ne, Allah ya isa tsakanina da kai. Wannan dan daudu daban, a ƙauye yake, mijina daban. Kuma duk wanda ya ce mijina ne wannan, Allah ya isa tsakanina da kai. Mijina daban, dogo ne, fari, kuma mijina ka tsare mai kallo yana da dogon wuya. Shi ko wannan gajere ne, kuma yaro ne ƙarami a girmai, na girme shi. Mijina ko sa'ana ne. Kuma ko yanzu Allah alhamdulillah, ba dan daudu kuke ca na aura ba, ko me na aura, ko burar ce gaba ɗaya, ai dai na auru. Kuma na fi ragowa karuwai da dama, tunda yanzu haka ina cikin gidana, gani a cikin gidana, auren sunna nake, kuma zama nake na lada. Na yi shiru ba ku banni ba, ban yi shiru ba ku wani ba. To yanzu zan dawo in ci gaba da cin tsinin gindin uwarku, tunda ba za ku sauraron ba. Na fuskanci da kare da karya kowa yanzu kafe ni yake yana zagi na, saboda mijina yana dakatar da ni daga magana. Kuma ba dan daudu ba, ko me za ku ce na aura, dan tsinin gindin uwarku, daga mazan TikTok har mata, ban cire kowa ba, dan mai cin uwarku yan luwaɗi da karuwai. Ku je ku ɗauko hoton mijina, gashi nan na bayar a saki bidiyon, dan durin uwarku ku tantance wancan da wannan. Ku je can ku nemi dan daudin ku, mijina ba dan daudu bane. Tsinannu mutsiyata, saboda na ga na shiru, kowace karuwa da ta kashin ta a tura nan wuce sai kafan miji kuke. Mugun bakin ku ya koma muku, aure na ba abin da zai same su, dan durun uwar ku, tsinannu karuwa, yan luwaɗi, jakai, dabbobi. Duk wanda ya kafa hoton mijina in baya luwaɗi, to ana cin sa ko ana cin babarsa ko ana cin kaninsa. Durun uwar ku, durun uwar wani naku, mutsiyata tsinannu. Allah ɗora muku bala'i da masifa, yan mutsiyata, karnuka, ya'yan wahala, yan zina. Kun takura mun, kun takura mijina kamar da mai ci da mu ko da mai sha da mu, kawai dan kun gane shiru. To yanzu na balle dan durin uwarku, da matan auren masu cewa wai za su min wa'azi, da kuma wa'inda ma ban je ban gani ba su kafa miji. Durin uwarku, durin uwar wani naku, tsinanu, yan luwaɗi, ƴaƴan fasikai. Ku ne yan daudu, ku ake ci, a ci ku, a ci babanninku. Duk ba irin ku bane ba. Iyayenku suna fita suna raba gindi, ba ku iya ci da su, a ci ku, a ci iyayenku. Tsinannu, fasikai, jakai. Haka kawai mijina yana zaune lafiya, kawai daga ya aure ni ku taso ni gaba, ku taso shi. Ni ne muku dan durin uwarku ni za ku yi wa. Kuma ba dan daudu ba, kuma ce na aure, ai na fi ku ko a gurin Allah tunda na auru. Kuma ku matan aure, ina kira ga ku dan tsinin gindin uwarku. Wasu daga ciki na magana, na yi magana akan mijina. Idan fitsari banza ne kaza ta yi, na faɗa na ce mijina 10,000 yake bani duk kullun kuɗin cefa ne. Dan gindin uwarku, kun saba da mazajen ku, he dai su je su da su gama cin ku, su babbanka muku tsiya, su fita, za su fita su rugo miki 15 ki abu miji ya miki duka. Ni ko ban san wannan ba, soyayya na sani da jin daɗi. Dan gindin uwarku, wannan bidiyon na matan aure ne. Mutsiyata tsinannu, mutsiyata tsinannu. Duk biyayya da kuke cewa kuna yi, wata biyayya ta banza ce, tunda in mazajen ku sun fita, fita kuke a ciku. Matan auren da suke zina yawanci wallahi yan mata ba su kai yawan ku ba, wasu daga ciki, dan gindin uwarku. To wannan bidiyon na matan aure ne. Duk matar da ta ƙara ɗaukar lamba ta ce shawara ta zo ta ban, zan ci tsinin gindin uwarta. Mutsiyata tsinannu, inda in mazajen naku sun fita kuke fita a ciku ku samu na cefa ne. Mutsiyata tsinanni, a ciku ta gaba, a ciku ta baya, gin ƙofar ta kashin ku aka bi daga nan har ƙofar mazugal. Kuma na rantse da Allah na kusa fara cin tsinin gindin uwar masu fitowa su kafe ni. Ina ƙyale ku ne darajar aure, tunda naga ku ba ku rabu da ni ba. Ko duk macen da ta raga min yar TikTok ko namiji, gindin uwar ku dukka wa'inda wai ina ganin wani tsinan ne, tsohon banza, fasiki, fajiri, mutsiyaci, kare, wai in ma da yayi daudin yanzu ya daina, ba mijina bane. Dan gindin uwarka ka duba da kyau. Eh, ku ɗauko hotunan ku nuna musu da kyau, dan durun uwarku ba mijina bane ba. Mutsiyata tsinanu, mijina ba dan daudu bane, cikakken namiji ne tumbatsatse. Ka ɗauko mahaifiyar kan haɗa sa ɗaki kaga in bai mata ciki ba nan da sati 2, dan durun uwarku. Dan na ga na ƙyale ku, kun takuran, kun takura wa mijina. Yan kutumar uba, tsinanu, mutsiyata.